Zuwa can, daga can zuwa nan, ko tafiya ta neman ilimi, ko ta kasuwanci, ko tafiya ta hijira, an tsangwame ku a nan, tashi daga nan ku koma can inda za ku yi addini. Idan kuka yi tafiya a cikin ƙasa, shi ne wa idza darabtum fil ard falaysa alaykum junahun, babu laifi akan ku, babu laifi akan ku, wato ba ku da zunubi, ba ku da laifi, an taqsuru min as-salat, ku taƙaice sallah. Babu laifi akan ku ku taƙaice sallah, wato salloli da ake da suke da raka'a huɗu ku taƙaice su su zama raka'a biyu, wato ku taƙaita salloli imma bil kummiyati aw bil kayfiyya, imma dai ya zama adadin yawan salloli masu raka'a huɗu ku rage su su dawo raka'a biyu, shi ma yana ɗaukar an taqsuru min as-salah. Imma kuma yana nufin ita kanta sallar yadda za ku yi ta a hali na zaman gida da cika ruku'u da cika sujuda, to babu laifi idan kuka yi tafiya, wato ku taƙaice ta ya zama sujudar ba za ta cika ba, ruku'un ba zai cika ba, ya zama ku yi raka'a ɗaya ko kuma wani abu makamancin wannan. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan har kun ji tsoron kafirai za su fitile ku, kafirai za su kama ku, kafirai za su halaka ku, za su yaƙe ku. Allah ya ce innal kafirin, lallai kafirai, kanu lakum aduwwan mubina, sun kasance makiya masu bayyanar da ƙiyayya a gare ku. Wannan ayar, kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaita hadisi daga Sayyidina Umar, wani daga cikin tabi'ai ya tambaye shi, ya ce Allah gafarta mana, Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan muka yi tafiya a cikin ƙasa babu laifi idan mun rage sallah, idan mun taƙaice sallah, idan har mun ji tsoron kafirai za su fitile mu. To ai yanzu mun samu aminci, mun samu kwanciyar hankali, mun samu zaman lafiya. Kenan babu hukuncin kaso, wato babu hukuncin rage sallah. Sai Sayyidina Umar ya ce da shi, abin da ya baka mamaki ka tambaye ni, irin wannan ya bani mamaki na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai annabi ya bani amsa ya ce, ai kaso sadaka ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku, da zaka ku karɓi sadakar Allah Maɗaukakin sarki. Wato innaha sadaqatun tasaddaqa biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Sadaka ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku, wato sassauci ne, sauƙi ne Allah ya samar muku, don haka ku karɓi sassaucin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku. Wannan hadisi sai ya tabbatar da cewa ashe ƙasar rage sallah mai raka'a huɗu a yi ta raka'a biyu a halin tafiya, wato ba sai in mun ji tsoron kafirai za su fitile mu ba. Wato sassauci ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa muminai, ya sassauta musu a hali na tafiya, salloli masu raka'a huɗu sa iya rage su sai raka'a biyu. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru? Malamai suka ce a da, a halin zaman wato asalin Madina, kafin a yi fatuhu Makka ko kafin a yi fatuhu Hudaybiya, duk inda musulmi za su yi tafiya to suna cikin tsoron haɗuwa da abokan gaba, suna tsoron kada a haɗu da su a kai musu hari, ko a kai wa ayarin kasuwancin su hari, ko a kama su, ko a yaƙe su, ko a halaka su. Don haka sai ya zan in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ita ayar ta sauka ne ta dace da halin da yanayin da ayar ta sauka, hali ne na tsoro, hali ne na yaƙi. To amma bayan wannan halin ya kau ta hanyar izzanta buwayar da musulunci da Allah ne, musulunci ya samu ɗaukaka, musulunci ya samu izza da buwaya, to sai wannan hukunci na kaso, wato taƙaice salloli masu raka'a huɗu a yi su raka'a biyu, sai ya zama sauƙi, sassauci da Allah Maɗaukakin sarki wa wannan al'umma.
Ku lura a cikin tafsirin da muka yi game da an taqsuru min as-salah, muka ce in ma dai a rage salloli masu raka'a huɗu a yi su raka'a biyu, sallar azhar da la'asar da sallar isha, domin sallar magriba da asuba kasur baya shiga cikinsu. Amma sallar azhar da la'asar da sallar isha, to yin su raka'a biyu a halin tafiya shi ake kira da kasu. Wannan fassara ko ma'ana ta farko da malamai suka bai wa wannan aya. Ma'ana ta biyu, wasu malamai suka ce an taqsuru min as-sala, ku taƙaice sallah, shi ne ku sassauta ta daga yadda kuka saba yin ta a hali na zaman gida. A hali na zaman gida za ku cika ta, za a yi ta da cikar ruku'u da cikar sujuda. To amma a wannan hali na tafiya, a hali na kun ji tsoron kafirai za su fitile ku, a hali na yaƙi, to babu laifi kwa iya taƙaice ta. Madadin ku cika ruku'u da sujuda, to sai ku taƙaita. Madadin ku yi karatu a natse, to sai ku taƙaita, ku yi ta da gwargwadon yadda kuka samu kanku. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kafirai za su fitile ku, kafirai za su yaƙe ku, saboda su kafirai sun kasance makiya ne a gare ku, makiya masu bayyana da ƙiyayya. Wannan ayar da wannan fassarar da kuka ji, mafi yawancin malamai sun tafi a kanta. Har an samo asali daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas, ya ce a halin zaman gida to za ku cika sallah, masu raka'a huɗu za ku yi su a ciki da raka'a huɗu. A hali na tafiya, tafiyar da babu tsoro a cikinta, to sai ku yi kaso mai raka'a huɗu a yi ta raka'a biyu. To sannan sai ce a hali na tafiya tare da tsoro, a hali na yaƙi, to sai ku yi raka'a ɗaya madadin raka'a biyu. Za mu zo mu ji fassarar me yake nufi da raka'a ɗaya. Ba wai raka'a ɗaya ƙwaya ɗaya gyal da za a yi ta a tafi ba, a raka'a ɗaya tare da liman. Daga nan sai ku tafi ku cika ɗayan raka'ar a ƙashin kanku. Wannan fassarar da sahabi Abdullahi ɗan Abbas ya yi, wacce aka samo ta al-Imam Ibn Jarir al-Tabari da al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim suka rubuce ta, al-Imam Suyuti ya faɗi ta a cikin Ad-Durrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur, ya dace da siyakin ayoyi. Dalili akan haka, aya ta gaba da Allah madaukakin sarki ya ce wa idza kunta fihi. Na'am.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك، ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم، وخذوا حذركم، إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
Fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza kunta fihim, kuma kai Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su, wato ka kasance a cikin sahabbanka a hali na yaƙi, a fagen daga, a wurin yaƙi, fa aqamta lahum as-salah, sai ka tsayar musu da sallah. Ma'ana idan ka kasance cikin su ka tashi yi musu limancin sallah, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, to sai a kasa rundunar yaƙi gida biyu, sai a kasa ta gida biyu. Kashi na farko sai su tsayu tare da kai, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, to sai a samu rundunar yaƙi su tsayu tare da kai, ka shiga sallar tare da su, ka yi kabbara su yi kabbara. Ɗayan ɓangaren kuma sai su tafi suna gadin ku, suna kula da abokan gaba. Faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, sai a samu wasu jama'a, wasu ɓangare na sojoji sai su tsayu tare da kai. Wal ya'khudhu aslihatahum, kuma sai su riƙe makamansu. Wato ana sallah suna riƙe da makamansu. Kaga ta'ifatun waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa idza sajadu, idan suka cika raka'a guda, falyakunu min wara'ikum, to waɗannan da suka cika raka'a guda to sai su koma baya, sai su ja baya, sai su tafi su ci gaba da kula da abokan gaba. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, sannan sai ɗayar tawagar ta zo, lam yusallu ma'ak, waɗanda ba a fara sallah tare da kai da su ba, wato ba su shiga sallar tare da kai ba, falyusallu ma'aka, lam yusallu, waɗanda ba su yi sallah da kai ba, falyusallu ma'aka, sai su yi sallah tare da kai. Wal ya'khudhu hidrahum, to su ma sai su kula su kiyaye abokan gaba, su yi taka tsantsan da su, wa aslihatahum, kuma su riƙe makamansu. Kaga sai ya zama dukkan ɓangarorin guda biyu sun yi raka'a daidai tare da manzon Allah ke. To kaga sai ya zama waccan ma'anar ta asarin sahabi Ibn Abbas cewa waɗanda suke a halin zaman gida za su cika salloli, waɗanda suka samu kansu a hali na tafiya za su kassare sallah, yi raka'a huɗu su yi raka'a biyu. Idan sun samu kansu a hali na yaƙi to sai su yi raka'a ɗaiɗai tare da liman. Kun fahimci yadda wannan ayar ta wato fito da wancan asarin, ko wancan asarin ya dace da siyakin, fassarar ta dace da siyakin yadda ayar take. Malamai suka ce wannan tafsirin shi ne ya kamata a gudanar da shi game da wancan aya, tare da cewa a fassara ayar da kasu shi ma an samu wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan haka. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari a ƙarƙashin wannan aya ya tattauna game da abin da ya shafi hukuncin kasu. Wace tafiya ake yi wa kasu? Wace tazara ce ta tafiya sai in ta kai za a fara yin kasu? Waye zai yi kasu? Sannan wasu salloli ake yi wa kasu? Da wasu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da kasu. Don haka da ya fassara ayar a matsayin kasu, wato kasu salawatin ruba'iyya, rage salloli waɗanda ake yin su raka'a huɗu a mai da su raka'a biyu, to ya bayan ya fassara ayar a haka sai ya tattauna hukunce-hukunce da suke da alaƙa da kasu. Amma dai malaman da suka dubi ayar sai suka ce in ma ta shiga kasu ko kasu tana yana ɗaukar ma'anar ayar, to kuma yana iya ɗaukar ma'anar wato asalin yin rage Sallah ta yadda kowanne daga cikin waɗanda za su yi sallah a bayan liman ko a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a ɗaiɗai za su yi. Idan muka lura da wannan, ɗaya ce daga cikin kaifiyoyin da suka zo a matsayin salatul khawf. Mu dawo mu lura da ayar. Allah ya ce wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su. Lafazin wa idza kunta fihim lafazi ne da yake fuskantuwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai lafazin ma'anar shi da aiki da shi bai taƙaitu ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba kamar yadda aka samu wasu daga cikin malamai suka taƙaice hukuncin yin sallar tsoro, suka ce hukuncin ta kaɗai ya taƙaitu ga manzon Allah ne. Wannan magana malamai mafi yawanci jumhur sun ce ba daidai ba ce. Daga cikin malaman da suka tafi akan waccan magana akwai al-Imam Abu Yusuf, almajiri na kusa ga al-Imam Abu Hanifa. Don haka malamai suka ce abin da waɗancan suka tafi a kai na cewa hukuncin kasur ya taƙaitu ne kaɗai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ayar cewa ta wa idza kunta fihim, idan kai annabi ka kasance cikinsu, sai suka ce kun ga ai da annabi ake, ba da wani annabi ba. Malamai sai suka ce a wannan fassara ba daidai ba ce. Na'am, da annabi ake, amma kuma shi annabi al'ummar shi abin koyin shi, ma'ana shi abin koyi ne a wurinsu, tunda ba a samu hukunci ya taƙaice cewa annabi ne kadai hukuncin sallar kaso ya taƙaitu gare shi ba. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah, ka tashi za ka yi musu limancin sallah a halin yaƙi, a halin tafiya, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, to sai ku yi sallar da ake kiranta da salatul khawf, sallar tsoro. Salatul khawf ita ce sallar da ake yin ta a yanayi na tsoro da rashin natsuwa, tsoron makiya za su iya afkowa, tsoron za a iya kai muku hari, tsoron za a iya kai muku farmaki, barayi za su iya afko muku, 'yan fashin daji za su iya fada muku. A lokacin da kuka tashi za ku yi irin wannan sallar, ita ake kira da sallar tsoro. Wataƙila in ni da kai da muke rayuwa a nan Zaria, wataƙila ba mu santa ba, amma waɗanda suka rayu kuma suke rayuwa a wasu ɓangarori na yankin Maiduguri da yankin jihar Yobe da Adamawa da yankin jihar Zamfara da Katsina da wasu ɓangarori na nan jihar Kaduna, su sun san wannan, sun san wannan, saboda yanayi ne da ake zaune da ba ka sanin yaushe ne za a afko muku, yaushe ne za a afko muku. Kuna tsakiyar sallah ko kuna cikin kasuwa. Don haka idan kuka ji labari an fito ta nan, to sai dai ku yi nan a guje. To kaddara a ce irin wannan yanayin ya same ku, kuma ga lokacin sallah ya yi. Muhimmancin sallah ya kai bai halatta a jinkirtar da lokacin ta har ya fita ba saboda wannan yanayi. Wannan dalilin shari'a sai ta shar'anta salatul khawf, aka shar'anta sallar tsoro. To ga ɗaya daga cikin kaifiyar sallar tsoro, Allah ce faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak. To sai a samu wasu ɓangare na rundunar yaƙi, sai su tsayu suna sallah tare da kai, su tsayu tare da kai. Wal ya'khudhu aslihatahum, kuma sai su riƙe makamansu, wato suna sallah suna riƙe da makamai. Fa idza sajadu, idan suka yi raka'a guda, nan sajadu a nan bi ma'ana fa idza atammu raka'atal ula, nan as-sujudu a nan bi ma'ana raka'atu tamma, saboda as-sujud ko as-sajda yakan ɗauki ma'ana ta ar-raka'a, wannan yana ɗaukar ma'ana ta al-haqiqa ash-shar'iyya, ma'ana haqiqatu ma'ana as-sajda, haqiqatuha ash-shar'iyya ya'ti bi ma'ana ar-raka'a, kamar yadda ya zo a cikin hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, falyasjud sajdatayn, ma'ana wanda.
Ya shigo masallaci kada ya zauna sai ya yi falyasjud sajdatayn. Me ma'anar sajdatayn an ay raka'atayn. Don haka a nan Allah ya ce fa idza sajadu, idan suka cika raka'a guda, wato annabi ya musu raka'a ɗaya, falyakunu min wara'ikum, to sai su ja da baya, sai su koma baya. Waɗancan da suka tafi suna gadin waɗannan, to waɗancan sai su zo, waɗannan da aka yi raka'a guda da su sai su tafi su karɓi waɗancan su ci gaba da gadi. Idan suka tafi sai su cika raka'a ɗaya da ta rage musu, tunda sun yi raka'a ɗaya tare da annabi, in suka tafi sai su cika raka'a ɗaya. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, ɗayar tawagar sai ta zo, lam yusallu, waɗanda ba su fara sallah da kai ba, waɗanda a sa'ad da ka fara sallah da waɗancan su suna wurin gadi, suna kula da ku kada a komo. To su waɗannan sai su zo, falyusallu ma'ak, sai su yi raka'ar da ta rage tare da kai. Wal ya'khudhu hidrahum, su ma sai su taka tsantsan, su ne suna lura, su ne suna ankara da lura da makiya abokan gaba kada su afko musu. Wa aslihatahum, kuma suna riƙe da makamansu, suna riƙe da makamai. Malamai suka ce asliha a wuraren nan guda biyu lafazi ne da zai ɗauki duk wani abu da ake amfani da shi wurin ba da kai, baiwa kai kariya a wurin yaƙi. Zai iya ɗaukar sanda, asliha ne. Zai iya ɗaukar makami, takobi, zai iya ɗaukar gariyo ko barandami, zai iya ɗaukar wuƙa, ‘yar ƙugu, zai iya ɗaukar ‘yar soke, zai iya ɗaukar wato bindiga, zai iya ɗaukar bom, zai iya ɗaukar duk wani abu da ka sani na yaƙi wanda za ka iya kare kanka da shi. Malamai suka ce wannan yana daga cikin hikimar da ta sa, wallahu a'lam, Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da lafazin jam'i, wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, su ankara, su kiyaye da abokan gaba, su kasance cikin shiri, sannan kuma su riƙe makamansu. To kaga in ka lura wannan sai ya zama ta'ifataini, ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko sun yi raka'a ɗaya tare da annabi, tare da liman, sun tafi sun cika sawa kansu ragowar ɗayan raka'a. Sannan su ma ɗayan ɓangaren sun yi raka'a ɗaya tare da annabi, sannan in annabi ya sallama sai su tashi su cika su ɗayan raka'a. Kaga sai ya zama raka'a ɗaya ɗaya kowace tawaga ta samu tare da liman. Wannan malamai suka ce ita ce wajihin da za a fassara asalin sahabi Ibnu Abbas da ya ce a halin yaƙi da tafiya to raka'a ɗaya za a yi, ana nufin tare da liman. Ko kun fahimta jama'a? Allah ya ce wadda alladhina kafaru, wadda alladhina kafaru, kafirai, na'am, kafirai suna son, suna fatan, so suke ina ma dai law taghfuluna an aslihatikum, ina ma dai za ku gafala, ku gafala game da makamanku, ku rabkana game da makamanku, wa amta'atikum, ku gafala game da dukiyoyinku da kayayyakinku. Fa yamiluna alaikum mailatan wahida, sai su yi muku zuwa ɗaya, sai su yi muku kwaf ɗaya, sai su halaka ku, su yi muku zuwa ɗaya gaba ɗaya su gama da ku. Abinda kafirai suke fata kenan, ma'ana su kai muku farmaki, farmaki su ɗaya da in suka kai muku to sun gama da ku. To abinda kafirai suke fata kenan. Wannan abinda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ya yi daidai da wani hadisi wanda al-Imam Ahmad ya ruwaita da al-Imam Nasa'i da al-Imam Abu Dawud, hadisi wanda yake wato asalin mafi ƙarancin halin shi hadisi ne hasan, daga wato asalin tabi'i Abi Ayyash Az-Zurqi, sahabi Abu Ayyash Az-Zurqi yake cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi Usfan, a wani wuri da muka tafi wani yaƙi, wurin da ake kira da Usfan, wato sunan gari ne. Malamai suka ce baldatun amiratun.
المحجة إلى المدينة على التقاء وادي فيد بوادي الصغو، فيها آبار عذبة قديمة مجصصة ومرقبة، وفي عسفان مركز إمارة تابع لمر الظهران. Wato sunan wani wuri ne da Annabi da sahabbai suka je wani yaƙi a wannan wurin. Sahabi Abu Ayyash Az-Zurqi ya ce fastaqbalana al-mushrikun, sai mushrikai suka fuskance mu, wato ya zan muna fuskantar juna mu da su, wato hum ala qiblatina, suna fuskantar mu, muna fuskantar su. Alaihim Khalid ibn Walid, an shugabantar da Khalid dan Walid a kansu, shine kwamandan su a lokacin da ya musulunta ba. Wa hum bainana wa bainal qibla, a lokacin suna tsakanin mu da al-qibla. Fa salla bina an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam adh-dhuhra. Sahabi Abu Ayyash az-Zurqi ya ce sai Annabi yayi mana sallar azhar. Fa qalu, to sai waɗancan kafirai sai suka ce qad kanu ala halin, waɗancan musulmin, waɗancan sahabban, waɗancan mutanen su da Muhammad sun kasance a wani yanayi, law asabna ghirratahum, da za mu farmake su, mu baki idan su, mu kai musu hari, mu shammace su, shine law asabna ghirratahum, tunda suna sallah. Thumma qalu, to sai su da kansu kafirai suka ce a'a, mu dan jinkirta, tunda yanzu sun kusa gama sallar azhar, mu dan jinkirta, mu saurara musu tukuna. Ta'ti alaihim al'ana salatun hiya ahabbu ilayhim min amwalihim wa anfusihim. Akwai wata sallah ta gaba da za ta zo musu, wato sallar la'asar kenan. Idan sallar ta zo, ita wannan sallar sun fi son ta fiye da 'ya'yansu, fiye da rayukansu. Don haka mu bari sai sun shiga cikin sallar, suna cikin yin ta, to sai mu kai musu hari. Kun fahimci abin da kafirai suka shi? Qala, sai shi Abu Ayyash az-Zurqi ya ce fa nazala Jibril alaihi salam bi hadhihi al-ayati bayna adh-dhuhri wal 'asr. Sai mala'ika Jibril ya sauka da waɗannan ayoyin a tsakanin sallar azhar da la'asar. An idar da azhar, kafin ai la'asar sai wannan ayar ta sauka. Wa idza kunta fihim, kuma kai Annabi idan ka kasance cikin su, fa aqamta lahum as-salat, to ka tsayar musu da sallah, ka wuce kai musu limanci. Faltaqum ta'ifatu minhum ma'ak, a samu su tsayi tare da kai, wasu kuma su tafi suna gadin abokan gaba. Kaga ayar sai ya zanta yi daidai da wato warware shawarar da mushrikai suka gama cimma cewa in sahabbai da Annabi sun shiga sallar la'asar to za su afka musu. Dan haka sai wannan aya ta sauka, Annabi sai sallar la'asar. Sahabi ya ce fa hadarat, a sa'ad da la'asar ta zo, fa amarahum Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci sahabbai, fa akhadhu silaha, sai kowa ya ɗauki makamin shi. Qala, sahabi ya ce fa safafna khalfahu saffai, sai muka yi sahu biyu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala thumma raka'a wa raka'na jami'an. Yace sai Annabi ya yi ruku'u, dukkan mu muka yi ruku'u, wato sahu na farko da na biyu. Thumma rafa'a, Annabi ya dago daga ruku'u, fa rafa'na jami'an, muka dago gaba ɗaya. Thumma sajada an-nabi sallallahu alaihi wasallama bis-saff alladhi yalihi, sai Annabi ya yi sujuda shi da sahun da yake biye da shi. An fahimta? Wal akharuna qiyaman yahrusunahu, sahun bayan kuma sai suka tsaya a tsaye suna gadin Annabi da sahabban da ke sahu na farko. Kun fahimta jama'a? Falamma sajadu, bayan sahu na farko sun yi sujuda, wa qamu, ma'ana sun yi sujuda ta farko sun ɗago, sun yi ta biyu sun ɗago zuwa ga raka'a ta gaba. Wajalasa al-akharuna, su kuma waɗancan wato sai suka zauna, wato wajalasa al-akharuna falamma sajadu wa qamu, bayan waɗancan sun yi sujuda sun tashi zuwa raka'a ta gaba, Wajalasa al-akharu da su, to na bayan sai su ma suka tafi zuwa ga sujuda. Fasajadu fi makanihim, sai suka yi sujuda a madadin waɗancan, ma'ana suka yi sujuda a wuraren da waɗancan suka yi sujuda. Thumma taqaddama haula, to bayan an dago, to sai 'yan sahun farko, 'yan sahun baya suka yi gaba, ila masaffi haula, zuwa sahun farko. Waja'a haula ila masaffi haula, 'yan sahu na farko suka koma matsayin sahu na biyu, wato sai aka yi exchange kenan. Na fata mun fahimta. Qala thumma raka'a fa raka'u jami'a. Sahabi Abu Ayyash az-Zurqi ya ce annabi sai ruku'u, wato ruku'un raka'a ta biyu dukkan su suka yi, wato sahu na farko da biyu. Thumma rafa'a, annabi sai ya dago, fa rafa'u jami'an, dukkan su suka dago tare. Thumma sajada an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama was-saffu alladhi yalihi, sai annabi ya sujuda da shi da sahun da ke biye da shi. Wal akharuna qiyamun yahrusunahu, su kuma ɗan sahun baya sai suka tsaya a tsaye suna gadin waɗannan wanda a raka'a farko su ne suka yi sujuda. Kuma a raka'a ta biyu sai suka yi gadi a madadin waɗancan, kamar yadda waɗancan suka yi gadi a madadin waɗannan a raka'a ta farko. Ina fata mun fahimta. Falamma jalasa jalasa al-akharun, bayan annabi ya zauna su ma sai suka zauna, fasajadu, sai suka yi sujuda, thumma sallama alaihim, sai annabi ya musu sallama, thumma sarafa, sai suka tafi. Qala, sai shi sahabin ya ce, fa sallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama marratayn, annabi sai ya yi salatul khawf har sau biyu, marratan bi Usfan wa marratan bi ardi Bani Sulaym. A karan farko annabi ya yi wannan sallah a yaƙin da aka je a wurin a gaban Usfan. A karo na biyu kuma sai annabi ya sallah a yaƙin da aka yi a gaban Sulaim. Wato wannan yana nuni akan cewa wato salatul khawfi da annabi ya yi ba su ɗaya ba. Wala'alla shi yasa nau'iyya, wato nau'o'i na salatul khawfi, kamar yadda ya zo a sunna, wato ya zo nau'i nau'i. Wasu malamai sun ambaci kusan nau'i fiye da 20. Ina fata mun fahimta. Amma a wannan aya mun ji nau'i ɗaya, sannan kuma wannan hadisi da malamai suka lura da shi a matsayin dalilin saukar ayar, shi ma ya zo mana da wani nau'i. In mun ƙarasa karanta ayar za mu ji wasu nau'o'i na daban a cikin hadisi. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake malamai sun yi saɓani game da ingancin shi ko rashin inganci, amma dai malamai wasu muhaqqiqai sun tafi akan cewa hadisi ne wanda yake sahihi. Malaman tafsiri sun ambace shi a cikin littattafansu, al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, al-Imam al-Baghawi, Ibn al-Arabi, Ibn Atiyya da sauran malamai sun ambace shi a matsayin dalilin saukar wannan aya. Da haka malamai suna kallon wannan hadisi a matsayin dalili ne na saukar wannan aya, duk da wasu suna ganin yana daga cikin marasil na Mujahid, to sai dai amma yakan karfafu saboda in an lura da Mujahid babban limami ne a cikin tafsirin Alƙur'ani, musamman yadda aka rawaito ya karɓi tafsirin Alƙur'ani baka da baka daga sahabi Abdullahi dan Abbas so 3 ko so 30, kamar yadda riwaya ta tabbata, thalath ardatin ko 30 ardat. To sannan wannan lafazi na hadisin za mu ga ya dace da siyakin aya, sannan kuma ya shahara a bakin malaman tafsiri da malaman tarihi, sannan kuma an samu wasu manya-manyan limamai sun inganta wato asalin wannan hadisi, wanda malamai suna ganin anna li hadha alhadith aslan, wannan hadisi yana da asali. Dan haka in mun lura lafazin ayar ya zo da nau'i ɗaya na salatul khawf, shi ne liman ya yi sallah tare da jama'ar farko raka'a ɗaya, sai su tafi su cika sawa kansu, sai waɗancan su zo, liman yana jiran su, sai ya musu raka'a ta biyu a wurin shi, su kuma sai ya musu, wato ya musu raka'a ɗaya, su suna raka'a ɗaya, shi yana raka'a ta biyu. Kaga abinda lafazin ayar ta zo da shi kenan idan muka lura da kyau. Faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra Lam yusallu falyusallu ma'ak wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum. Wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum. Kafirai suna fatan ina ma dai ku gafala game da makamanku, wa amti'atikum, ku gafala game da dukiyoyinku, ku gafala game da kayayyakinku da gidajenku da gine-ginenku. Fa yamiluna alaikum mailatan wahida, sai su yi muku zuwa ɗaya, su yi muku kwaf ɗaya su halaka ku. Allah madaukakin sarki ya ce wala junaha alaikum, kuma babu laifi a kanku, in kana bikum adam min matarin, idan kun kasance kuna tare da rashin lafiya ta sanadin ruwan sama da ya sauka a kanku, aw kuntum marda, ko kuka kasance ba ku da lafiya, to babu laifi a kanku an tada'u aslihatakum, ku aje makamanku. Wato babu laifi ku aje makamanku idan sanadi na rashin lafiya ya same ku. Rashin lafiya sanadin ruwan sama da ya sauka a kanku, ko kuma rashin lafiya na yau da kullum da ya same ku, babu laifi kwa iya aje makamanku. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙara maimaitawa don ya kwaɓi muminai, ya ja kunnensu kada su gafala, kada su rafkana. Allah ya ce wa khudhu hidrakum, lallai ku kiyaye abokan gaban, ku yi taka tsantsan da su, ku kiyaye su kada su afko muku, ku kasance cikin shirin ko ta kwana. Shi ne wa khudhu hidrakum, ku yi taka tsantsan da su. Inna Allah, lallai Allah, a'adda lil kafirina azaban muhina, yayi tattalin azaba wacce take ta wulakanci ga kafirai. Wannan aya asali ne game da bayani game da salatul khawf, kamar yadda yake waccan aya ta baya, aya ta 101, asali ne game da bayani game da salatul qasr. Ita kuma wannan aya asali ce game da salatul khawf, sallar tsoro. Dan haka idan kuka samu kanku a yanayi na tsoro, to babu laifi kwa iya yin wato wannan sallar da ake kiranta da sallar tsoro. Babu laifi idan mun ji wasu daga cikin kaifiyat waɗanda suka zo game da abin da ya shafi sallar tsoro. Kun dai ji kaifiya ta farko da ayar ta zo da shi, sannan kun ji kaifiya ta biyu wacce wancan wanda wancan hadisi wato muka karanta ya zo da shi. Hadisi na farko da yake tabbatar da salatul khawf, hadisi ne da aka ruwaice shi daga sahabi Umar dan Khattabi, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda. Sayyidina Umar ya ce salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salatul khawf fi ba'd ayyamihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mana sallar tsoro a wasu daga cikin kwanaki da annabi ya yaƙi kafirai. Annabi ya yi mana salatul khawf, sallar tsoro. Faqamat ta'ifatun ma'ahu, sai wani ɓangare na musulmi, sojojin musulunci suka tsayu tare da annabi suka shiga sallar. Wa ta'ifatun bi iza'il adu, wani ɓangare kuma suka tafi suna gadin abokan gaba, suna gadin kafirai. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'a, annabi sai ya sallaci raka'a ɗaya da waɗanda suke tare da shi. Thumma dhahabu, sai waɗannan suka tafi. Waja al-akharuna, waɗancan da suke gadi sai suka zo suka canji waɗannan. Fa salla bihim raka'atan, su ma sai annabi musu raka'a guda. Wa qadat ta'ifatani raka'atan raka'atan, sai kowace daga cikin tawagar ta cika raka'a ɗaya ɗaya gare ta. Wato annabi mata raka'a ɗaya, da ta tafi sai ta cika raka'a ɗaya. Kaga wannan salatul khawfi kenan, nau'i ne na salatul khawfi, wanda wannan nau'in shine lafazin ayar ta zo da shi. Ko mun fahimta jama'a? Idan muka lura da lafazin hadisin nan, yayi daidai da lafazin yadda muka fassara fa'iza sajadu. Fa'iza sajadu ay fa'iza sajadu fa'iza sallu rak'atan, idan suka yi raka'a ɗaya. Kaga lafazin hadisin nan ya dace da shi. Wannan yana nuna maka fassara lafazin as-sujud da zallar larabci Da ma'ana ta kafa goshi a ƙasa a nan ba daidai ba ne. Da haka as-sujudu a nan bi ma'anar raka'a. Kaji hadisin Sayyidina Umar yana ƙara tabbatar da haka. To kaga sai ya zama wannan kaifiyar, sai ya zama kowace daga cikin tawagogin za su cika samun kansu raka'a ɗaya kenan. Na fata mun fahimta. To sannan sai hadisi na biyu, hadisin da aka samo shi daga Yazid ɗan Ruman, daga Salih ibn Khawwat ibn Jubair, tabi'i ne, yace amman salla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salata dhati riqa, salat al-khawf. Salih ibn Khawwat yace ya rawaita hadithin daga wani wanda yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salata dhati riqa, sallar da aka yi a wani yaƙi da ake kiran shi da yaƙin zatun riqa. Wani yaƙi ne da sahabbai suka je aka sha wuya, ƙafafunsu ya riƙa farfashewa, ƙumbarsu ta riƙa fita saboda tsanani, suka riƙa sanya igi, wato tsamma, suna ɗaure ƙafafunsu. Shi yasa ake kiran da yaƙin salatu ko kuma zatul riqa, ghazwatu zatul riqa. Wasu suna kiranta da wato ghazwatu salasil, ghazwatu salasil ko ghazwatu zatul riqa. To a wannan yaƙin shi wannan tabi'i ya ce ya karɓo wannan hadisin daga wani sahabi wanda ya salla tare da annabi a yaƙin da aka yi na yaƙin wato zatul riqa. Yayi sai ya ce salatul khawf, annabi ya musu salatul khawf. Wannan da ya musu, wato wanda ya salla tare da annabi shi ne Sahal ibn Abi Hathma, kamar yadda hadisin ya bayyana a ƙarshe. Wannan sahabi ya ce anna ta'ifatan saffat ma'ahu. To sai musulmi suka kasu kashi biyu, wasu sai suka yi sahu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'ifatan wijaha al'adu, sai ya zama kuma wani ɓangare sai suka tafi suna gadin abokan gaba, wato ba su kifa duka gaba ɗaya suna sallah ba, don in sun kifa za a iya kife su gaba ɗaya ko kuwa? Don haka wasu suna sallah tare da annabi, wasu suna gadi.